Shi zama shugabanta. Mai martaba ubanmu, mahaifinmu, jagoranmu, mai ba mu shawara ta alheri, muna godiya. Allah shi ƙara lafiya da nisan kwana, Allah shi ƙara lafiya da nisan kwana, Allah shi taimake ka. Mun gode, mun gode. Allah kai muna jagoranci, ya ji kan mahaifanmu da rahama, ya ji kan malamanmu da rahama, alfarman Annabi da Alƙur'ani. Mun gode, mun gode.
To, masha Allah, muna godiya sosai. Lallai chairman na Gusau Local Government yana nan zaune, sai yanzu na lura da shi. Muna maka barka da zuwa. To, abu na gaba shine jawabin maraba da baki daga Malam Ayuba Babangida. Malam Ayuba Babangida.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dauda Lawal, mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni, Honorable Kabiru Amir Mai Palace, mahaifinmu Emir na Gusau, da sauran manya-manyan bakin da suka halarci wannan wuri, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abu na farko, ina fara miƙa godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya rayar da mu muka shaidi wannan lokaci mai albarka, wannan lokacin da yake da tarihi ga duk wanda ke wannan yanki, shigowar mai daraja gwamnan jihar Zamfara na farko a wannan lokaci cikin wannan yanki. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa a yi wannan taro lafiya mu wace lafiya. Wanda duk ya zo wannan wuri, Allah ka mai da shi gidan shi lafiya. A mai daraja gwamnan jihar Zamfara, muna ƙara miƙa godiya ga irin taimako da jin ƙai da agaji da tausayi da aka nuna ga al'ummar jihar Zamfara. Ubangiji Allah shi ji kan mahaifanka, Allah ya sa suna aljanna. Mu kuma Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu cika da imani. Na farko, godiya za mu ƙara miƙa mai girma gwamna dangane da irin yadda ya damu da harkar tsaro a jihar Zamfara. Muna sane birni da karkara, dare da rana da abin hake kwana a zuciyarka, da shi kake tashi. Allah shaida ne, mu shaida ne, muna maka roƙon Allah ya ƙara shige maka gaba. Duk wanda ke so ya kawo makin tsirmi cikin wannan tsari, Allah ka mai da shi baya, Allah ka rinjayar da kai akan maƙiya. Duk wanda ke son cin gaban jihar Zamfara, duk inda yake, Ubangiji Allah shi ƙara haɗa ka da shi. Wanda duk ke son ci bayan jihar Zamfara da kunyarka ga wannan abu da Allah aza ka akan shi, Ubangiji Allah ya kunyata shi. Muna godiya ga irin yadda kake nuna damuwa ga ma'aikata na jihar Zamfara da jin kai da tausayi da haka nuna a kansu. Ubangiji Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya saka ma da alkhairi. Muna ƙara godiya dangane da irin tallafi da ake fitarwa na tsare-tsaren taimakon mata, iyayenmu da suke cikin gidaje da yayye da ɗiya da ƙanne. Ubangiji Allah ya ƙara saka ma da alkhairi. Muna ƙara godiya again akan irin tausayi da ka nuna ma matasa tun lokacin da Allah ya baka mulkin jihar Zamfara da su ka karya, ka saman ma matasa ayyukan yi daidai gwargwado. Saboda haka Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ka, Allah ya ƙara ma basirar taimaka matasa domin su ne ƙashin bayan al'umma. Muna ƙara godiya ga shi kan shi Honorable Kabiru Amir Mai Palace, ɗan wannan yanki ne. Wurin nan akwai iyayen shi, akwai ƙannen shi, akwai yanne, akwai 'ya'ya. Irin yadda ya damu da al'umma wannan yanki, yake taimakon mu dare da rana, Ubangiji Allah ya sa ya fi yanda yake, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya biya mai buƙatu duniya da lahira. Sannan abu na ƙarshe, ina ƙara kira ga mai daraja gwamna, irin yadda yake da niyya ta alkhairi ko yaushe. Akwai ɗan koke da muke da shi al'umman wannan gari na Gusau da wannan yanki na Tudun Wada da wannan layi na Gangare da muka cimma shawarar a gabatar maka, wala Allah ko Allah ya sa lokaci yayi da za a kai ƙarshen wannan yar damuwa. Mu ta farko, mai girma gwamna, wannan titi da muke zanne a kansa an yi shi gwamnatin da ta gabata shekaru 10 da na wuce, amma ba mu san abin da ya faru ba. Kamfanin Sky yana cikin aiki, ya yi kashi 75 cikin 100, domin ya yi drainage daga can gidan Commissioner of Police har kawowa gada. Ba mu san me ya faru ba, ya hushi ya kwashi kayan ya tafiya shi, inda aikin ya tsaya nan bakin gidan marigayi Alhaji Babangida.
To muna roƙon mai daraja gwamna a tausaya mana, saboda duk layoyin da ke cikin Tudun Wada yanzu babu irin wannan. Saboda haka a taimaka mana, mai girma gwamna, a ida haɗa titin da bypass, zai taimaka ma al'umma wurin gudanar da harkokinsu na sufuri. Sannan abu na biyu, mai daraja gwamna, muna so mu ƙara kira gare ka, irin yadda Allah ya baka fikira ka ɗauki matasa masu yawa ka ba su ayyuka a ma'aikatu daban-daban don tsaftace gari, muna roƙa don Allah a taimaka. Masallatai mu na Juma'a na wannan gari namu na Gusau Local Government, mun kira sabon ga masallaci 80 muke da shi. Yana da kyau, mai girma gwamna, a samu yi muna kamfani kwara guda. In an kai muna wannan kamfani, za a ɗauki matasa kamar misali mutum 100 masu hankali, waɗanda za su zanki cire masallatan nan yana, su share, su cire haki, su kwashe a kai daji, ya zama wuraren ibada mu ko yana cikin tsafta. Ubangiji Allah ya sa karɓa wannan kira. Sannan wannan titin ma, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya muna gada, wadda ita muke tunanin lokacin matsalar titin ya zo ya muna gada inda muka gani akwai matsala, amma da izinin Allah ya zo da an zo hanyar kawai za a shehida don an yi landscaping da komai. Ubangiji Allah ya taimake kai baka nasara. Saboda lokaci bari in takaita a nan. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara rufa ma asiri duniya da lahira. Allah ya ji kan mahaifinka ya sa suna aljanna. Wassalamu alaikum.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. To idan ana biye da yadda aka tsatsara abubuwa, an san cewa ba nan kaɗai ake da aiki ba, akwai sauran ayyuka. Don haka sai a takaita jawabai, da Allah a taimake mu a takaita jawabai don mu samu mu yi wasu abubuwan da muke da su. Ba tare da bata lokaci ba, zan gayyaci wato MD Bashir Tahir. Wato jawabi ne zai yi game da shi wannan, don jawabin masu aikin borehole ɗin kenan.
Da Allah ku je jama'a.
Bashir Tahir. MD Bashir Tahir.
Wallahi zan mata waya.
Nan za ka tsaya.
Koma. Dan Allah ka bi magana da Allah. Ofisa. Ya haƙuri mana, bari nan ya aiki. Da Allah ya
Girma gwamna,
Da Allah bari.
A madadin sunana Bashir Tahir, a madadin Tahir General Concept, wasu an ba ni dama wasu zarata wanda muke aiki da su domin su zo nan. Da farko muna masu farin ciki da wannan dama da aka bamu na yin aiki a wannan jiha tun daga kan wancan gwamnati da ta shuɗe. Godiyarmu na farko, muna jin daɗi. Matsayinmu na matasa, matsayina na ɗan jihar Zamfara. Yau shekara 20 tun muna jami'a wannan unguwa ta mu ce. Mun haɗu da shugaba wanda yake wakiltan Gusau da Tsafe. Yau wajen shekara 6 kenan a Abuja muna gudanar da wani aiki wanda ya tabbatar mana da matsaloli da suka shafi Gusau da Tsafe, wanda abin mamaki da nake so na dan faɗa a nan, ɗaya daga cikin lokutan da muke fara ganin shi domin mu tattauna wannan matsaloli, mukan tattauna su tun daga ƙarfe 1 na dare har ƙarfe 4. Wallahi ban san adadin irin wannan ranakun ba. Wannan aiki da muka zo muka yi yana da tarihi mai yawa. Tarihi na farko, bayan mun ga matsalolin, muka zo muka yi survey tsakanin Gusau da Tsafe, wanda aiki na farko cikin ayyukan da muka yi a wannan shekaru 5 yana nan, mai girma gwamna ya san shi ko ya san labarin shi. Ɗaya daga ciki shine wanda yake Takacame. Aikin da muka yi yau shekaran shi 4, shekaran shi 4 ba a taɓa kiran mu domin mu canza wani abu ba, yana nan yana aiki. Aiki na biyu da muka yi shine wanda yake cikin Zawiya, yana nan shekarar shi 4 shi ma, don bayan kammala na Takacame da wata 2 muka je muka kaddamar da wannan. Mutane da yawa wanda suke da tarihi za su ba da tarihin yawan da mutanen da suke cikin makaranta, ɗalibai da suke cikin wannan waje. Har yau shi ma wannan famfon bai taɓa tsayawa ba na rana ɗaya. Bayan wannan lokacin na zagaya, mutane su haƙuri, zan kira gwamna da sadauki da Sardauna da zaƙin da zaki na siyasan wannan zamani.
Ni mutumin Kaduna ne, na ga abin da aka yi a cikin wata 4 da abin da na gamma kaina jiya a cikin jihar Zamfara. Duk wanda ya zo nan gaba kaɗan za a ce a Kaduna, a arewacin Najeriya, ba za a samu wanda a takaitaccen lokaci ya yi abin da zakin siyasa yake yanzu ba. Wannan abin da Hausawa sukan ce, duk lokacin da aka ga zara za a ga wata. Tun lokacin da muke zuwa zaren muke gani, ba mu ga watan ba sai yau muka ga wata. In ana magana akan ce duk inda ka ga Hassan za ka ga Usaini. Yau ga Hassan nan. Abin da muka yi a nan shine 40,000 liters ne na ruwa, wanda mutane za su yi mamaki abin da yake saman nan, kamar ka ce jarka ne 25 liters guda 1,600 kowane rana. Abin da yake tankin nan jarka ne 25 liters guda 1,600. A wannan aikin sai muka samu ƙarin 45,000 liters ne a nan, wanda is equivalent to jarka 1,800. So a kasafta shi ga mutanen unguwan nan. Wannan tsari ne yana ɗaya daga cikin matsalolin da Zamfara take samu, banda maganar insecurity da wasu abubuwa, akwai maganar ruwa. So daga ƙarshe, maganan da ake wannan na maganar ruwa, in gwamna ya ba da dama in ce ga capacity ko standard na aiki, mafi yawanci mutane in sun samu dama, gwamnati ta ba su dama domin su mata kwangila, sukan ɗaukan shi kawai abin kayan gwamnati ne a yi shi yadda ake so. Wanda alaƙanmu da wannan kuma a cikin bayanai da gwamna yake koyaushe nakan ji ya ce ai amana. Alaƙanmu da shi a taƙaice ya zama mun zama 'yan uwa, ba dai ba sai dai ya zo ya taya mu murna. So muna roƙon Allah, wannan gwamna da Allah ya kawo ma mutanen Zamfara, Allah ya tsare shi, Allah ya ba shi kalifofi wanda za su taya shi wannan abu. Daga ƙarshe muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan abun Allah ya ba mu dama, muna so mu yalwata shi ne ga baki ɗaya Zamfara State. Muna godiya, Allah ya taimake ka. A yi haƙuri.
To kai ma ka yi haƙuri. Ha? Zan baka minti 2 ka riƙe min lokaci. To a gurguje zan gayyaci Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe constituency, the youngest member of the National Assembly.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Gamjin Gusau, jagoran rescue Dr. Dauda Lawal, mai girma mataimakin gwamna Malam Mani Malam Mummuni, babanmu Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Dr. Ibrahim Bello, mai girma kantoman Gusau Local Government, mai girma shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Zamfara, mai girma kwamishina na information Alhaji Manar Haidara, kwamanda na Hisba da yake a wannan wuri Malam Umar Hassan, sauran jagorori da suke a wannan wuri, PPS da dukka wanda yake a wannan wuri, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Excellency, da farko muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma muna godiya gare ka da dukkan wanda ya rako ka a wannan wuri mai martaba domin a zo a kaddamar da wannan aiki da muka yi ma al'umma wannan unguwa. Kamar yadda ka sani, Ya Excellency, wayannan ayyuka na ɗaya daga cikin ayyukan da ake zaton cewa dukkan mu 'yan majalisa da muke wakilta al'umma za mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmuwa mu taimaki al'umma ga irin wayannan ayyuka na cikin lunguna da saƙo domin mu riƙa maka aiki na ganin cewa ka yi rescue jihar Zamfara daga halin da ka same ta. Wannan aiki ɗaya daga cikin ayyukan da muke ne, kowace mazaɓa tana da wannan kalar borehole ɗin da muka yi mata, shi yasa muka gayyato ka yau ka kaddamar mana da shi. Sauran kuma za mu ci gaba da zagayawa muna kaddamar da su ga al'umma ɗaya bayan ɗaya in Allah ya so ya yarda. Ya Excellency, wannan ba shi ba ne na farko wanda muka yi, kamar yadda su 'yan kwangila suka faɗi, mun yi shi a waccan tenuwan tawa a wurare daban-daban, kuma dukkanin wanda muka yi yana nan yana aiki ingantacce. Mukan yi shi a mataki na biyu, za a yi kan honho a nan kuma za a ja a kai ma wani wuri, kamar yadda zaka gani yau haka muke yi, sai unguwa ya kasance sun samu wadatar ruwa. Shi yasa muke yin shi da inganci, muke yin shi babba kuma ya yi yalwa yadda zai ja yawan unguwa kusan kowa zai samu. Don haka, Your Excellency, ba tare da bata lokaci ba nake gabatar maka da wannan aiki da muka yi Kamar yadda na ce, mun yi shi ne don mu ga cewa mun ba da ko kuma ƙoƙarinmu, mun iyayenmu don ganin cewa aikin da kake yi na rescue jihar Zamfara, dukkan mu a matsayin wanda muke riƙa maka aiki, mun haɗu gaba ɗayan mu, mun riƙa maka kuma mun samu kai nasara. Da ikon Allah, da yadda Allah, tarihin jihar Zamfara ba zai taɓa mancewa da kai ba. Zuwan ka, ka canza abubuwa a jihar Zamfara, ka zo da sabon tsari, ka canza tunani, ka canza tsarin yadda aka saba gudanar da al'amura a jihar Zamfara. Al'umma sun fahimce ka kuma suna kan fahimtar kai yadda kake ƙoƙarin kawo sauyi da al'amura a jihar Zamfara. Dukkanin gwamnatocin da suka gabata duk mun ga gudun su kuma kowa ya ga abin da suka yi. Alhamdulillah, zuwan ka an samar da abubuwa da dama. Matsalar tsaro ka fuskance ta da gaskiya da gaskiya, kuma da ikon Allah, Allah zai taimake ka, dukkan mu za mu yi nasara da yadda Allah ta'ala, in Allah ya so ya yadda. Hanyoyi da ake ta yi da gyare-gyare da ake ta yi a cikin garin Gusau tun da aka yi jihar Zamfara, wannan shine karo na farko da aka samar da aiki standard, Abuja standard, wanda ake yi a cikin babban birnin jiha da sauran ƙananan hukumomi. Ya Excellency, muna godiya bisa ga wannan a dukkanin madadin mu 'yan Gusau Local Government. Muna godiya da wannan karamci da aka yi muna da wannan abu da kake muna. Muna roƙon Allah ya riƙa maka, Allah ya maka jagoranci, Allah ya kare ka ga dukkanin sharri, Allah ya tsaya maka. Tabbacin da muke baka shine duru rimci duk wahala, insha Allah ta'ala muna tare da kai, ba gudu babu ja da baya. Dukkanin su sun san mu, mun san su, kuma mun san iya gudun su, kuma mun san inda suke tsayawa. Tutiyar su da jajayyar su yanzu shari'a suke jira, in ita suke ganin mahita gare su. Da ikon Allah da yadda Allah sai sun kunya in Allah ya so ya yadda. Shi mulki a jihar Zamfara ga wancan da ya sauka bye bye, ya gama shi da ikon Allah har abada. Ka goge shi, ka gama da tarihi ne in Allah ya so ya yadda. Muna godiya ƙwarai da gaskiya, Excellency. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka jagoranci. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Don Allah a taɓa masa mana. Yawwa. Muna godiya da wannan jawabi daga Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Your Excellency, wato al'ummar wannan yanki na Gangare sun shirya wata wato lamba ta girmamawa wadda suka ce za su gabatar maka a nan insha Allah. Kuma wanda zai ba da wannan lamba ta girmama a madadin Gangare community shine Honorable Yunusa Rossi. Don haka in yana kusa sai ya matso. A ɗan to a jawabi a taƙaice don Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara kuma limamin kawo canji da mai da Zamfara sabuwa ful, Alhaji Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni Masaman Mudi Matawallen Bukkuyum, babanmu mai girma mai alfarma Emiyan Gusau Alhaji Ibrahim Bello, shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Zamfara, sorry, sai shi mai gayya mai aiki wato Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, da sauran manyan baki, jama'a assalamu alaikum. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara, a madadin mutanen wannan unguwa wadda ke unguwa ta ce kuma unguwar shi dan majalisa wakilin mu Honorable Alhaji Kabiru Ahmadu Mai Palace, zan so in gabatar da wannan domin mu nuna godiyarmu da farin cikinmu bisa ga ayyuka da mai da Zamfara sabuwa da kake yi. A madadinsu mai daraja, zan so in yi amfani da wannan dama in gabatar da wannan kyauta a masu. Mai daraja, Allah ya taimaka. Muna nuna farin cikin mu da alfarmanmu da kuma abin da zuwa gare ka. A madadin mutanen wannan unguwa muna nuna
Rabu da su Haruna.
A halin yanzu kuma za a gabatar da wata wato lambar girmama ga Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wanda ake fata mai girma gwamna shi zai miƙa wannan kyauta. Don haka idan tana kusa, lambar da za a bayar sai a fito da ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. On behalf of Gangare Community Forum, I present this award, Kabir Ahmad Mai Palace, on their behalf. Congratulations.
To, muna godiya. Ina zuwa. Eh, shi ne. Mai girma gwamna, a wannan gaba zan gayyace ka domin gabatar da ɗan gajeren jawabi, sai kuma ƙaddamar da wannan aiki da shi Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya yi. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Chief of Staff, Honorable Commissioners, Advisors, our member, National Assembly, Honorable Kabir Mai Palace, Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, Kantoma, Gwamna Shawara, Assalamu alaikum. Alhamdulillah, yau Allah ya nuna mana wannan rana, ranar da za a ƙaddamar da wannan borehole wanda Honorable Kabiru Mai Palace ya yi, wanda abu ne al'umma za su yi amfani da shi, ballantana ma ruwa. Ruwa yana da mahimmanci, da shi muke addini da makamantansu. Wannan ya nuna cewa yana da tunani kuma yana tunanin al'ummar shi. Shi yasa ga ya dace ya zo ya gina wannan borehole wanda ya yi irin su wurare daban-daban don amfanin al'umma. Saboda haka, Honorable, muna godiya. Allah ya saka da alheri. Allah ya ci gaba da baka ikon yin wa'annan ayyuka don ci gaban al'umma. Wato, amfanin shugabanni shine menene za su yi wanda zai inganta rayuwar al'umma. Yawan kana shugaba, kullum tunaninka menene za ka yi wanda zai kawo ci gaba wanda al'umma za su yi alfahari da shi. Ba wai kawai ka zo ka zauna ba, ko kuma ba za a ƙara ganin ka ba sai lokacin zaɓe ya zo, ka zo ka yi ta mutane ƙarya da ƙarairayi kan su zaɓe ka. To, alhamdulillahi, ka yi daidai, kuma wa'annan suna ɗaya daga cikin Mahimmominmu da muke ma al'umma da kuma alƙawuran da muke al'umma lokacin da muke neman wannan zaɓe na kawo alkhairi ga al'umma baki ɗaya da kuma ci gaban al'umma. Saboda haka ina kira ga saura su ma su koyi irin wa'annan abubuwa na alheri wanda zai kawo ci gaban al'umma a wannan jiha tamu, insha Allah. Kamar yadda aka sani, wannan shine ake ce ma somin taɓi. Na san akwai abubuwa da yawa da za su biyo baya na ci gaban al'umma a wannan jiha tamu a cikin 'yan kwanakin nan, insha Allah. Saboda haka muna godiya ƙwarai. Allah ya ba mu ikon kamanta gaskiya a kowane lokaci. Assalamu alaikum.
Mai girma gwamna, daga nan za mu wuce kai tsaye, amma a saurara, kowa ya tsaya inda yake. Kawo nan. Don Allah kowa ya tsaya inda yake. Wannan shine babban abin da za a yi. Ba kowa ne zai biyo mai girma gwamna ba. Da Allah ba kowa ne zai biyo shi ba. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, za ka shiga cikin wannan tawaga ta wannan aiki na alkhairi. To mai girma gwamna, bismillah. Duk suna biye ai, ga deputy nan, ga chief of staff. Ɗauke mana lema mu samu haske. A ɗauke mana lema.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, yau a wannan rana ta 9 ga watan 1 ta 2024, yau ina ƙaddamar da wannan borehole wanda yake amfani da rana, da fatan Allah ya sa ya kawo ci gaba ga al'umma baki ɗaya na wannan yanki da kuma Zamfara. Bismillahirrahmanirrahim.
Mai girma gwamna ya riga ya ƙaddamar da wannan. Viewers watching us at home, you are witnessing the commissioning of solar borehole initiated and constructed or drilled by the member, Gusau Tsafe Federal Constituency, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. His Excellency has graciously graced this occasion and has made it one of the landmark achievements of this state. Thank you very much, Your Excellency, the People's Governor. Thank you so much, Your Excellency, the People's Governor. This has actually consolidated His Excellency's effort to provide potable drinking water to Gusau and other parts of Zamfara State. Congratulations, Your Excellency. To ina ganin
Ana iya sa ta gida?